Mun ji irin gudunmuwar da ya kamata su malamai, ma'ana su ƙungiyoyi su basuwa. To akwai babban lema wanda duk waɗannan da iyaye da yaran da malamai da waɗannan cibiyoyi ƙarƙashin su ne gwamnati. Wace irin gudunmuwa ya kamata gwamnati su basuwa wurin har da wannan littafi mai girma?
Lalle gwamnati tana da gudunmuwa mai girma da za ta bayar. Duk da cewa gudunmuwar iyaye ita ce gudunmuwa ta farko. Sannan kuma gwamnati tana tallafawa musamman idan ta ga iyaye na da interest. Amma duk inda aka rasa interest na iyaye, to zai wahala ka ga interest na gwamnati ta zo ta tallafa. To wanda za ta yi, za ta wahala ta yi ta ƙoƙarin ta cusa wa iyaye interest ɗin abin wanda ba lalle ba ne ya samu. To amma duk inda ka samu, shi yasa za ka ga sau da yawa aka ce ga wata makaranta, an gina makaranta, ana karatu, an zo yaye ɗalibai ko ana wani biki na kaza, aka yi to gwamnati, sai gwamnati ta zo ta shiga ta ba da gudunmawa. Amma haka da ba a yi ba fa, a ce kawai mutane sun zo sun gayyato gwamnati ne ta zo ta gina musu makaranta, ta samo musu malamai da za su dinga koya wa yara, sai ka ga yana da matuƙar wahala.
Ƙwarai kuwa.
To da haka kenan kaga tushen taimakawar tallafin gwamnati yana ginuwa ne galibi akan yunƙurin da Iyaye suka yi.
iyaye suka yi.
Idan iyaye sun yi nasu yunƙuri, sai ga gwamnati ta shigo ta tallafa. To akwai yunƙurin ƙoƙarin da ya kamata gwamnati ta yi ta kuma wanda ko da iyaye ba su tallafa ba. Wannan hanyar tare da makarantu. A gwamnati tana iya lura da cewa tunda mu addinin Musulunci yana daga cikin rayuwar mu gaba ɗaya, tana ta'allake da shi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma waɗannan shugabanni suna mana jagoranci ne game da dukkan abin da zai zame mana maslaha ga rayuwa. To kaga ba mu da wata maslaha ga rayuwa da ta wuce addinin mu.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani, to na haka kenan kaga yana da kyau gwamnatocinmu su dinga lura da cewa wace shiya ce ba ta da makaranta. Kuma wane irin yunƙuri shiyar suke yi. Shiyoyin da suke da yunƙuri da ƙoƙari, a ƙara musu ƙoƙari.
Ƙwarai kuwa.
Waɗanda ba su da ƙoƙari, a san ya za a yi a zaburar da su, su ba su yi ƙoƙarin.
su yi Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan yana daga ciki. Duk da cewa ne waɗannan ƙungiyoyi sun fi kusa ga wannan abu fiye da gwamnati. To amma gwamnati ita ma tana da abin da za ta ɗauka na irin wannan.
Ƙwarai kuwa.
Sannan muhimmin abu kuma daga ciki shine gwamnati ta sani cewa duk da yara nata ne. Da na birni da na ƙauye.
da na Ƙwarai kuwa.
Yawwa, muka zo maganar almajirci, za ka ga yana daga cikin matsaloli da ake samu. Cewa iyaye suna tura 'ya'yansu karatu ba tare da sun ɗauki ɗawainiyarsu ba. Kuma sun ba su su tafi su rayu akan bara. Su dole su yi karatun Alƙur'ani, amma yanda za su rayu bai dame su ba. Yaran su tafi su yi wa kansu tunanin bara da za su rayu a kai. Wanda hanyar baran nan baka san wanda za su hau ba.
Ƙwarai kuwa.
To don haka wannan hanya yana da kyau gwamnati ta shigo. A wani taɓa jin wani na cewa ai laifin iyaye ne, tunda iyaye suke da alhakin ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da ya za su tura 'ya'yansu karatu ba tare da sun san halin da suke ciki ba, ballantana ma su ɗauki ɗawainiyarsu. Abin da za mu yi la'akari da shi, da yawa daga cikin yaran nan ƙauyawa ne. Da yawa daga cikinsu ƙauyawa. To ba ƙauye ko mafi yawanci ba su san wannan hakkin ba. Ba su san cewa wajibi ne ko ka tura yaronka karatun Alƙur'ani ka ɗauki ɗawainiyarsa ba.
Ƙwarai kuwa.
Musamman al'adar mu ta da ta ƙasar Hausa, inda ake tafiya karatun Ƙur'ani, yaro a ɗauki yara daga nan a kai su can, ba su san kowa ba, sai su zauna suna dogaro akan taimako da gudunmawa da ake ba su a wannan gari. Sai suka gina ka. Sai ka samu mai gidanci ya tara yara a ƙauye. Yaran nan suna amfana masa saboda suna taimaka masa gurin noma. To da haka shi yanzu ya dai sacrifice da yaro ɗaya ya tafi karatun Alƙur'ani, kaga ba ƙaramin yunƙuri yayi ba.
Yana ganin yayi
Shi yana ganin yayi ƙoƙari. Ai wani bai ba bayar ba.
Ƙwarai kuwa.
Wani an ce ba da yara su tafi karatu, ya ce ina wallahi sai dai su tafi su masa noma. In ya ba da wannan, su waye za su masa noma? To a ce wannan ya yarda ya ba da ɗansa ɗaya ya tafi karatun Alƙur'ani, wato ba ƙaramin imani ba ne da shi da tawakkali da sadaukarwa har ya ɗauki ɗa ya bayar ya tafi karatun Ƙur'ani. Ka gani, to wani yana iya ba da biyu irin wannan. To da kaga shi tsakaninsa da Allah ya yi iya abin da yake iyawa. Yaran nan da suna tare da shi da sun taimaka masa.
Ƙwarai kuwa.
To amma yanzu ya haƙura, ya sallamar da taimakawan da suke, su tafi su nemo Alƙur'ani. Kuma sun tashi akan neman Alƙur'anin nan, yaro shi zai tafi ya ci da kansa ta hanyar bara. Kai dai ka rasa amfanin da kake samu ta gurinsa ta hanyar noma. To ka ji da ake tafiya. To sai ya zama da yaran nan su ake zuwa da su birni. In sun zo, kaga ba su da inda za su ci. Dole me zai da me za su rayu?
Ƙwarai kuwa.
Dole sai dai ta hanyar bara. Wanda ya tausaya musu shi zai zo ya ba su wani abu. Wanda ya tunanin cewa to wannan fa yana kama da ɗana, yana daidai sa'an ɗana ne wane. Yanzu ya zan ji idan na ga ɗana wane yana cikin wannan yanayi?
Ƙwarai kuwa.
Kaga ba zan ji daɗi ba. To da haka wannan zai ingiza ka, ka ce bari in taimaka masa. Ya aka yi baka da takalmi? Ce ban da takalmi, ina neman da Allah taimaka min sai takalmi.
Ka ce to ga abin takalmi, ko ku zo mu je gurin mai takalmi, ba shi takalmi daidai kafarsa ka biya. Kaga ka taimaka, ka ba da taka gudunmawa.
Ƙwarai kuwa.
To irin waɗannan ya kamata gwamnati ta san su. Muna iya sanin su, gwamnati na iya sanin irin waɗannan, tunda muna da sarakuna. Kaga sarakunanmu na gargajiya suna da hulɗa mai ƙarfi da al'ummarsu.
Haka ne.
Sannan kowane sarki ƙarƙashinsa akwai hakimai. Kowane hakimi ƙarƙashinsa akwai dagatai.
Ƙwarai kuwa.
Kowane dagaci ƙarƙashinsa akwai masu anguwa.
Ƙwarai kuwa.
To kaga bai yiwuwa a ce malami yana cikin anguwa ko yana ci ba a san shi ba.
Ba a san shi ba.
Ta ko ta yaya wannan masarauta tana iya samo duk ire-iren waɗannan malamai.
Ƙwarai kuwa.
Da haka a haɗa a nemo adadin malaman da muke da su a kowace gunduma da irin ɗalibai da kowane malami yake da shi.
Ƙwarai kuwa.
Da haka wuri kaza mun san muna da malami, kuma kowane dagaci in malami sabo ya zo garinsa dole ya sani.
Ya dole sani.
Ballanta mai anguwa ma kai, ballanta na zo kan dagaci.
Ƙwarai kuwa.
Kuma mai anguwa shi zai sanar da dagaci, dagaci ya sanar da hakimi, hakimi ya sanar da sarki. Kaga ana da hanyar da za a samu masaniya ga waɗannan mabarata duk inda suke, wanda suke ƙarƙashin karatun Qur'ani. Saboda idan aka samo su, kaga gwamnati a nan tana iya shigowa ciki daga cewa wace irin hanya za ta yi domin ɗauki ɗawainiyar wannan. Suna iya ma, in ma ba za su iya ba, su nemo su waye iyayensu. Kaga wanda ke cikin ƙauye da baka zuwa ka ce ka kuɗin taimaka ma yaro, saboda shi ya isa gudunmawa ma da ya ba da ɗan ya je karatun Alƙur'ani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Kaga a bashi da wannan gudunmawa da ya bayar. Ita kuma gwamnati ta ɗauke ɗaya ɗawainiya, a tafi a je a ci da su. Ai lokacin da ake so yara su yi karatun boko, ai makaranta aka buɗe musu, iyayen ba sa so, amma da hikima da dabara da menene ake ɗauban yaran a kai su makarantu, a ci da su, a tufatar da su, a sama musu kayan tsaf da za a tsaftace su da komai.
Tunda su iyaye ba su so, ko an ce su yi ba za su yi ba.
Ƙwace su ba za su yi ba, su iyayen ba sa so. Ba a san Gwamnati suna so a yi, amma da Allah sai da aka yi.
Su kuma gwamnati suna son a yi.
To yanzu ga iyaye na so, kuma gwamnati na so, tunda ba dai muna da kyautata ta gwamnati na so.
Tana so, ƙwarai kuwa.
To gwamnati na so, iyaye na so, amma kuma ga halin da ake ciki, me zai hana gwamnatin ta zo ta ba da gudunmawa irin yadda ta yi ma waɗancan?
Gaskiya.
A ɗauke ma yaran nan a san su, a sama musu matsuguni, a sama musu abinci, a sama musu tufafi, a sama musu wanda za su dinga lura da tsaftarsu, a sama musu malaman nan da suke da su su zo su zauna tare da su. Malaman a ɗauke musu ɗawainiyar su kamar yadda ake ɗauke ɗawainiyar malaman da ke karantar da boko. A ɗauke musu ɗawainiya, a sa musu albashi, ya zama na albashin malami daban, abincin malami daban, na ɗalibinsa daban. Ɗalibi kullum gari ya waye ya ci abinci, ya yi wanka, ya gyara jikinsa, ya fito karatu. To gaya ma ana haka, yi wani irin karatu ne ba za a yi ba?
Ƙwarai kuwa.
Amma yaushe yaro yana cikin damuwa ka ce masa ya zo ya karatu? Kaga wannan na daga cikin babbar gudunmuwar da muke nema a gurin gwamnati.
A gwamnati.
Idan akalla aka ce gwamnati ta iya ɗauke mana wannan gudunmawa ta gefen karatun Alƙur'ani, to gaskiya mun ci nasara. Yawwa, daga cikin matsalar da ake samu, in an ce almajirai sai a musu ruwan goro. Dole a rabe almajirai kashi-kashi. Akwai irin waɗannan almajirai waɗanda sun fito karatun Alƙur'ani ne kawo su, suke ala suke bara. Kaga dole a san irin waɗannan. Akwai kuma waɗanda suke bara musakai. Musakai waɗanda suke ba su da alaƙa, amma su musakai ne.
Su ba su da alaƙa da karatun
Duk da ba su da alaƙa da karatun Alƙur'ani, suna da haƙƙi akan gwamnati ta lura da musakai, ta taimaka musu, gajiyayyu ne kuma su ma mujtama ɗinmu ne.
A taimaka musu saboda Ƙwarai ku.
Don haka dole gwamnati ta lura da waɗannan, ta taimaka musu, a raba su da bara.
Ƙwarai kuwa.
Ka gane? To amma fa baka raba mutum da bara, dole sai ka sama masa abinci, sai ka sa masa abin sha, sai ka sama masa tufafi. Baka cewa kawai ka hana bara, kamar da muke ji a ce wasu gwamnati an hana bara. Kaga ka ce ka hana bara kuma ka ɗauko mabaraci mataki ba a yadda zai ba kai komai ba.
Ƙwarai kuwa.
To da haka waɗancan su ne kashi na biyu, mabarata musakai. Akwai kuma mabarata waɗanda su kawai mutuwar zuciya ita ke ja musu bara.
Mutuwar zuciya, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To kaga irin waɗannan su ko gwamnati su ma ta jawo su, a nuna musu lalle sai sun yi sana'a, a kai su a masana'anta, tunda muna da masana'antu. Wani yana da ƙarfi, wani ya ɗauke ka daga nan ya ɗauke ka ya kai ka har tsohuwar kasuwa ya dawo da kai lafiya lau, amma kuma sai ya zo ce wai ka taimaka mashi da ₦10.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To kaga irin waɗannan su ko gyaran su ba wai a sama musu guri a dinga ba su abinci ba, a'a, waɗannan su za su amfanar da kansu, su amfanar da al'umma ba. A sama musu wata masana'anta ko wani factory da za su koyi sana'a, sai kaga watakila sun zo sun amfani kansu, sun amfani al'umma, sun amfani mutane da daman gaske. To dole gwamnati ta san irin waɗannan. To da haka muna da hanyoyi da dama, akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce gwamnati ta yi wa harkar karatun Alkur'ani. Amma ina tabbatar maka a ganina babu hanya da za a bi a dai kasan nan a halin da muke ciki yanzu, musamman ɓangaren nan namu na arewaci, babu hanya da za mu bi mu taimaka wa karatun Alkur'ani a Gwamnatance kamar mu magance wannan hanya. Idan muka magance wannan hanya, muka sama waɗannan ɗalibai yanayin karatu cikin nutsuwa, cikin sauƙi da gyara da tsafta, ga malamansu su ma an ɗauke su a matsayin malamai su ma daidai da sauran malamai da ke karantar da sauran karatuttuka da albashinsu da komai, to insha Allah babu wani taimako da za mu addini da ya wuce wannan Alƙur'ani ne da za mu makarantun Alƙur'ani. To babu wani taimako da gwamnati za ta yi a yanzu haka da ya wuce ta magance wannan.
Wato matsalar da aka samu, malam, mafi yawanci masu ba gwamnati shawara game da abin da ya shahi karatu Alƙur'ani wanda ba su da alaƙa ne da shi. Kwarai kuwa, yanzu su waɗannan malaman da a cikin almajiran suna karantarsuwa, ba irin su za a samu a ce su ba da shawara ya kamata a magance, a taimaka ba?
Kaga wannan yana daga cikin matsala.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma yana daga cikin matsala har ila yau su dinga tuntuɓar wani sa'in nakan ji wani ya ce ai wa kana taɓa jin wanda yake cewa ai ba amma ba a iya ma sanin inda almajiran nan suke.
Yake cewa
suna da yawa, ba za a iya gano adadin su ba. Amma kaga aka bi ta hanyar sarakunan nan, cikin sauƙi za a gano.
Ai malam, matsala da annan lokacin kamfe ai za su san inda Kwarai kuwa.
Sun san inda suke. A san duk inda mutane suke, a san inda suke.
Kwarai kuwa.
To amma haka yanzu lokacin waɗannan abubuwan ya kamata, yanzu ne ya kamata a sani domin ƙara wa Ƙur'ani daraja ne. Gaskiya yana daga cikin abin da ke wannan saukar da daraja Alƙur'ani, a ce ga yara suna bara. Su waye waɗannan? A ce su ne almajirai. Me ake nufi da almajiri? A ce almajiri ɗalibin Alƙur'ani. Haka sai a to ai ɗalibin Alƙur'ani bayi da abinci ne, bayi da uba ne, bayi da waye ne, ya aka yi yaro ƙarami?
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Sai ka ji tausayi, yaro ƙarami, wani ɗan shekara 4, wani ɗan shekara 5, wani ɗan shekara 6. In ka gan shi, abin da za ka fara yi, ka sa a zuciyarka ɗanka da yake daidai da shekara wani. Ka ga ya za ka ji a ce ga ɗanka kaman wane yanzu ya tashi gari ya waye, bai san inda zai je ba, bai san ina wa zai je ya ce ba na abinci ba, bai san inda zai je gurin wace inna zai je ya ce ta bashi abinci, sai dai ya zo tsaye akan titi.
Kwarai kuwa.
Wanda ya tausaya masa ya ɗauki abu ya bashi. Kaga wannan saukar da darajar ilimin Alƙur'ani ne.
Kwarai kuwa.
Kuma wannan ba mu taimaki Alƙur'ani da wannan ba.
Kwarai kuwa.
Kuma dukkanmu muna da hannu a ciki, da su masu mulkin, da mu talakawan, da mu waɗanda ke jagororin da jagororin al'umma, kowa na da nashi laifi a cikin wannan, domin wani abu ne da ya kamata a ce mu magance shi. Muna iya magance wannan abu.
Kwarai kuwa, inda kowa ya ba ta shi gudunmawa za a yi.
A ce duk shiyar da suke, 'yan shiyar su haɗu su zauna su yi tunanin ya za mu magance wannan matsala.
Za su iya.
Za su iya.
Kwarai kuwa.
Duk shiyar da suke da 'yan shiyar su haɗu cewa to mu sani a shiyar mu akwai makarantun Alkur'ani guda kaza wanda suke fita bara, ya za mu yi mu magance wannan? To ni na alkawarin zan kawo duk wata zan kawo kaza, wane alkawarin zai kawo kaza, wane kai wane mun naɗa ka, kai ne jami'i da za ka dinga gudanarwa, duk abin da aka tattaro ka karɓa ka tafi ka so abin da ake buƙata ka kawo malam. Abin da muke buƙata, ba ma so yaran nan su dinga fita bara, ga abinci nan da kai da su ku ci, ga wannan kuma da ya saura a yi cefa ne, wannan a ɗan sayi tufa a rarraba musu duk shekara lokaci lokaci, a samu lokacin da za a ɗinka musu kaya, sai ga magance wannan. Mu ya mu muna iya ma ɗaukan matakin da za mu magance. To amma sakaci gaba ɗaya da rashin damuwa duk yana ciki. Shi yasa kaga muka ɗauki laifi gaba ɗaya ka cokan muka azama gwamnati, ba mu yi adalci ba.
Muka tauna Ba a adalci ba. Gaskiya.
Ba mu yi adalci ba wallahi. Muna da namu abin da ya kamata mu mun yi. Yau da a ce mun yi, a ce ga mutanen anguwa kaza sun zo sun samu gwamnati sun ce to muna da makarantun a dai anguwan nan tamu da ta ƙunshi kaza da kaza, mun ƙirga muna da makarantun Alkur'ani guda kaza na yara da ke fita bara, kuma ga abin da muka yi tsotsa a jikinmu, mun sa kowane wata wane zai ba da kaza, wane zai ba da kaza, wane zai ba da kaza, da haka yanzu mun iya tara kuɗi kaza, muna iya tara kaza duk wata. A wannan kuɗi kuma muna iya ɗauke nauyin abincin ɗaliban gaba ɗaya. Da haka yanzu abin da muke buƙata gurinku shine malamin da yake karantar da su, ku ɗauke mana ɗawainiyarsa, ku sa shi cikin malaman na makarantu na gwamnati, a dinga biyan shi duk wata, ya samu abin da zai yi larurorin gidansa, sai ya zama na kaga mun gama da wannan.
A rinka biyan shi, ƙwarai kuwa.
Sai can ba a rasa ban an yi wani ihsani ko lokacin sallah yayi, a dan samo yadika da za a bashi da malam da iyalansa da waɗannan da 'ya'yansa da waɗannan ɗalibai su kuma, shikenan mu buƙatar.
'ya'yansa. Ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Kaga gwamnati a guje mace wannan ba.
Kwarai kuwa.
Kaga kun yi naku yunkuri, to amma mu muka zauna ba mu da damar sai dai ko da yaushe gwamnati, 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 nan matsala take.
Kwarai kuwa. Kowa dogara da gwamnati, ƙwarai kuwa.
Wallahu a'lam.
Alaƙar wannan karatun Alƙur'ani da bara, domin da yawa za ka ga cewa wasu kawai za ka yi tsammanin shin shi Ƙur'ani shi ya ce a yi baran nan, ko kuma dole ba a halarci Alƙur'ani sai an yi bara?
Bara.
Menene alaƙar Alƙur'ani da bara?
To gaskiya hakikanin al'amari, Alkur'ani bai da alaka da bara. Domin Allah ta'ala yana yaba waɗanda ba sa roƙo. Ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi Menene, yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi. Jahili yana ɗaukan su mawadata saboda mai ta'affufi, suna da kamiya, suna da riƙewa da haƙuri da juriya ga abin da Allah ya huwace musu. Da kaga waɗannan Allah ya yabe su, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mu wannan yabo da rashin roƙo. Kaga kenan idan da Alƙur'ani yana da alaƙa da roƙo, kaga Allah ba zai rabu marasa roƙo ba. An gane? To da haka manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tsawatar mana game da roƙo. Ya ce roƙo baya halatta sai ga wasu mutane, daga ciki wanda ya shiga hali na larura, wanda yake kasuwanci jarinsa ya karye kuma ba shi da abin da zai, kuma duk aka samu shaidu suka tabbatar lallai wane ya shiga cikin matsala. To ire-iren waɗannan su ne waɗanda shari'a ta yadda su yi roƙo. Amma kaga roƙo bai daga cikin abin da shari'a take ƙarfafa shi. To da haka roƙo alal larura ake yin sa. Duk wanda ke da abin da zai ci ya sha, to roƙo ba nashi ba ne. Wani sahabi ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce, "Me kake da shi?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, ban da komai sai wannan mayafi nawa guda biyu. Ina ɗaura ɗaya, kuma na koma gida ko iyalinsa ta yi amfani da ɗaya." Annabi ya ce, "To tunda kana da guda biyu, tafi ka kawo ɗaya ka yi amfani da ɗaya." Ya tafi ya kawo ɗayan aka saya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayar da shi dirhami. Wani ya saya dirhami, ya ce, "Wa zai ƙara?" Wani ya ce, "Ya Rasulullahi, na saya dirhami 2." Ya ce, "To an sayar ma." Dirhami 1 ya saya masa abinci. Ya ce, "Wannan ka kai ma iyalanka." Dirhami 1 kuma ya saya masa gatari. Ya ce, "Tafi ka shiga daji ka yi sara. Kan na ganka sai lokaci kaza." Ya ko tafi yana saran itace, yana sayarwa, yana sara, yana sayarwa. Ko da lokacin nan zai yi, da ya zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ga mutum yana walwala, ya ƙoshi, yana haske. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aka ya ce, "Ai Rasulullahi, Allah ya min albarka cikin al'amarin nan. Yanzu haka ina da kaza da kaza da kaza." Ya ce, "To kaga wannan ya fi maka alkhairi akan roƙo." To da kaga duk masu roƙo ba wasu da wani madogara ga addini. Waɗannan yara da suke roƙo, ba wai roƙon ya kamata su yi ba. Kuma haƙiƙa iyayensu, haƙƙinsu na kan iyayensu. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, Alƙur'anin nan bai da alaƙa da roƙo. Sahabban da suka haddace Alƙur'ani, haka ba da roƙo suka haddace Alƙur'ani ba. Ka gani, sannan muna jin manya-manyan malama da suka yi karatun Alƙur'ani, suka haddace, suka yi fice a duniya. Ba ka jin cewa daga cikinsu ga wanda ya fito yana almajirci, yana roƙo da haka da haka yayi. Haka nan ko a zamanin yanzu, za ka samu manya-manyan malamai suna da 'ya'yansu sun haddace Alƙur'ani, amma ba ka ji a ce ɗan babban malami wane yana tafe yana bara. Amma sai dai ka ji yawanci, kamar yadda na gaya maka, yaran nan mafi yawancinsu ƙauyawa ne. Iyayen kuma kaga tsakaninsu da Allah sun yi nasu gudunmawa. To ya kamata mu ko da muke da hali, muke cikin gari, muke cikin birni, yaran nan suka zo mana a matsayin baƙi, kuma iyayensu wato sadaukarwa ma suka yi suka ba da su. Mu ko ya kamata mu riƙe amanar 'ya'yan nan, mu haraba su da bara. To don haka Alƙur'ani bai da alaƙa da bara. Bai da alaƙa da bara. Baran nan an yi ta ne a lokacin larura da can, lokacin yanayin da ake rayuwa na talauci. Wa daga cikin mu'jizar Alƙur'ani kenan. Kaga ana cikin rayuwa ta talauci, wanda lokacin da mutane ba ta karatu suke ba. Kana ta kanka, duk wanda ke ta kan shi bai da abin da zai ci, kaga magana karatu bata taso ba. To a wannan lokacin Allah ya tanadi waɗanda suke sadaukar da kansu su tashi su tafi ko ina ne, ba su da komai kuma ba su da tabbacin za su samu, amma su tafi su je su zauna. Sai dai abin da aka tausaya aka kawo musu da shi suke rayuwa. Kaga wannan mu'jiza ta Alƙur'ani. To a wannan zamani, zamani ya kawo wannan yanayi, ya sa kuma sun yi abin da suke iyawa a wannan, shine iya abin da suke iyawa. Bai yiwuwa dai a ce ba za a karanta Alƙur'ani ba saboda yanayin babu abinci. Sannan sun sadaukar da kai sun yi. To mu da muke wannan zamani, Allah ya hore mana, Allah ya ba mu abin da mutum guda yana iya ɗaukan almajiran da ke garin nan gaba ɗaya ɗawainiyarsa kuma bai jijjiga ba. A ce still har yanzu Ana nan ana bara.
ana bara.
Kuma baran ma bara na wulaƙanci. Yaro ya tafi gurin musulmi da arne. Arne yana tsangwamar har bakin coci, wai yaro mai karatun Alƙur'ani ya tafi bakin coci roƙo, kuma a ce wai da wannan za a karatun Alƙur'ani. Kai ka san ba gaskiya ba ne. A ce yaro ya zo abin da zai ci, mun kasa ɗauke ma yaro abin da zai ci, wai waye, an ce waye wannan? Duk inda aka je, waye wannan? Almajiri. Me almajiri? Bara a karatun Ƙur'ani. Da haka mai karatun Alƙur'ani shine almajiri. A duk almajiri bai da abinci sai bara. Shi yasa ga su nan har coci, a ce yaro ya je coci neman wani. Kuma muna da abin da za mu yi, kuma mu dinga reference da wancan yanayi na da. Haba.
Yanayin da ba sa sa kaya irin da muke sa, suna cikin talauci, kayan su tsofaffi yagaggu, amma yanzu ba ma saka yagaggun kaya mu fito mu ce ai da haka ake a rayuwa. Kaga ba haka ba ne. Ko masu Qur'anin da kake gani, muna da alaramma ma, kaga alaramma masha Allah.
Ah, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To idan ya zama da cewa yanzu alarammomin gashi lafiya lau da gidajensu
Akramakallah, ga misali. Ga aska kasa.
To da kaga alarammomin yanzu, to a ce kuma wai yara, wai a ce wai sai kuma alarama ya fito ya ce ai karatun Alkur'ani bai yiwa sai da bara. Ka duba ga wannan lamarin. Ba in bai yiwa sai da bara, to su ma malaman su na can ai ba irin kayan mu suke sa ba. Kuma ba irin abincin da muke ci suke ci. Me yasa mu ba mu tsaya mun ce mu dinga cin irin abincin da suke ci ba? Muna zama a irin bukkoki da suke zama, muna hawa jakin da suke hawa. Yanzu mun zo mun gina manyan gidaje, muna hawa manya-manyan motoci, muna sanya manya-manyan tufafi, amma kuma mu zauna a kujera mu ce ai karatun Qur'ani bai yiwa sai da bara, yara su tafi su yi bara. Wanda ƙarshen ta ina ga watakila wasu daga cikin su masu cewa haka ma an ce 'ya'yan shi su fito su tafi bara, ba zai yadda ba.
ba za
Wani na ga wasu ba za su yadda ba, amma kuma sun ce kuma a tafi aje a yi bara. Kuma 'ya'yan nasu gashi sun haddace Alkur'anin ba tare da bara. Kaga kenan ashe baran nan gaskiya ba wai bai da alaƙa da Alkur'ani.
bai da alaƙa da
Da haka mu kauda wannan bara, mu yi karatun Alkur'ani, mu taimaka waɗannan malama, mu ba su abin da suke buƙata, mu gina musu gidaje, mu tanadar musu abin da suke buƙata na karantar da yara, mu sama wa yara abin da za su ci, abin da za su sha, mu da tufafi, mu lura da tsaftar su, su fito da an gansu an ga masu kwarjini da ɗaukaka, saboda suna karanta littafi mai kwarjini da ɗaukaka.
Ƙwarai kuwa.
Abin da ya kamata.
Ƙwarai kuwa. Malam, in ma rayuwar kilan birni tana da tsada, da za a ɗauki nauyin malami ɗaya a kai shi ƙauye kaza ko tunga kaza, a tara mai yaran wurin, sai zan kowa na zuwa gona lokaci kaza, suna towa karatu lokaci kaza, zai ɗan yi sauƙi.
Eh, a'a, wato matsalar da ke faruwa, irin wannan yanayi na karatu, idan ba malamin da ya taho da yaran ba, ana samun matsala. Shi yasa wasu gurare, wasu jihohi suka samu matsala ta gurin irin har sai suka zaci cewa ai gina makaranta ce. Sai a gina makaranta, su je su ɗebo malamai, su zo su kawo, su ce zo su karantar da waɗannan. Su ko ba sa yadda. Iyayen yaran nan sun fi so wannan malamin, kowane iyaye suna da sika da yadda da wannan malami. To da haka wannan malamin da ya ɗebo yaransa, bai yiwuwa ka zo ka ce da shi ka raba shi ya je ya zauna, za a kawo a tara yaran guri guda, an kawo musu wani malami guda da zai ɗauki, bai yiwuwa haka. Amma in ka sama musu su malaman, su malaman nan da suke karantar da yaran, a san su, a kuma san wurin da suke. Kuma waɗannan yara ga ku, ga yanda kuke, ga yanda kuka samo su, to ga matsuguninku, ga abin da za a ba ku na ihsani. Amma in ka raba malamai da yaransu, wannan matsala ce. Amma a tsangayar da ka faɗa ana iya musu. A ce misali a lura da waɗannan malamai da ɗalibai da suke yanki kaza, sai a gina tsangaya, sai a ce duk malami da ke da ɗalibai ya tafi da su tsangaya guri kaza, ya samu gurinsa da gefensa da ɓangarensa da wurin da yaransa suke ga nashi. Wani malami shi kuma yana da ɗaya gefen. Kowane malami ga yaransa. An sun zo wannan su je gurin malamin su yi karatu, waɗancan su je gurin malamin su, amma dai dukkan su ga su an tara su a wuri guda, sannan kuma gwamnati na lura da wannan wuri. To wannan shine mafi sauƙi lallai, amma ɗaukar malami a kai musu matsala yake haifarwa. Allahu a'lam.
To ya malam, na san da yawa gwamnatoci sun ɗauki matakai da yawa na hana bara. Sai dai har yanzu abin tsif hake ji.
Dole ya zama, saboda na farko wasu gaskiya ba da gaske suke ba. Gaskiyar magana. Wasu ba da gaske suke ba, suna amfani da abin ne kawai ta siyasa. Sai su fito, ai za a taimaka wa almajirai, za a magance almajirci, za a yi waye, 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 sai ka ga shal ƙarya ce. Wasu kuma da gaske suke yi, amma kuma ba su faɗa hannun da ya dace ba. Wani a shirye, wasu gwamnatocin a shirye suke a samu wanda za su tsaya a yi wannan aiki. To amma sai Allah bai ba su nasarar samun waɗanda za su yi wannan aiki ba. Sai ya zamana suna fitar da abin da ya kamata a fitar, amma kuma yana tafiya biduni fa'ida. Kaga nan ake samu, nan ma ana samun matsaloli. Sannan kuma wasu gashi suna so ɗin, kuma waɗanda suka ba ɗin suna ƙoƙari, to amma hanyoyin da za a bi da an kuskure hanya guda sai a samu matsala. Wasu sai su ga ba amfanin a ce malaman sun yi yawa irin haka. Ya kamata a ce a tattara malaman wuri guda. To hakan nan matsala yake haifarwa. Wasu kuma su lura cewa bari a tafi a gina makaranta Sai a tafi a gina makaranta irin ta zamani, a tanadan mata ga glass, ga gate, ga makewayi, ga waye, ga tiles, ga waye. Su duk ba haka suke buƙata ba. Abin da suke buƙata, yan bukkan nan tasu da suka saba da wurin nan, ku je ku ƙawata musu gurin nan, ku gina musu bukka, ku tanadan musu. Malam, me ake buƙata? In ya ce itatuwa yake so da za a dinga kunna wuta da daddare, ku saya masa itatuwa, a ci gaba da kunna wuta suna karatu. In ya so an ɗau lokaci, ku nuna masa, malam, baka ganin wutan nan tana ɗan cutarwa ko ga ido ga yara, me zai hana mu kawo maka janareto, a dinga kunna ma janareto in dare yayi a dinga karatu, a kunna lantarki ya ga lantarki zahiri, kaga wataƙila daga nan sai ya ɗaga ya zo nan. Amma haka kawai malami yana zaune da yaransa, a ce da shi ka tashi ka dawo da yaranka cikin wannan wuri, ko a ce ka bar ma karantarwan gaba ɗaya, yaran an riga an ɗaukan musu mataki, yanzu za su baro tsangayar nan, za su dawo su zauna a makaranta, an musu tiles, an musu gadaje, an musu menene, ga toilet, ga waye da waye. Kaga duk malaman ba za su yadda ba, yaran ba za su yadda ba, duk a karatun ba zai yi ba. Amma inda abin su aka yi inda suke ɗin nan, aka musu yanda suke so, me kake so a maka? Bukka gata, wurin karatu gashi, a gyara wuri kaza gashi, sai menene, sai kaza. To kaga ta nan za a samu hakikanin abin da suke so. Ga abin da suke so ba wani abin da ya taka kara ya karya ba. Ba wani abu ne bai buƙatar waɗannan manya-manyan gine-gine da sauransu. A hankali za ka ga an zo ga wannan, amma yanzu su ba su saba da wannan ba. Idan ka ce za ka ɗauko su kawo su nan, to sai su ga gaba ɗaya kana so ka canza musu yanayin karatun ne, sai ba za ma su yarda da kai ba kwata-kwata. To duk sai abubuwan su dagule. To ai ta samun waɗannan
Ƙwarai kuwa. Maharta Alƙur'ani mai girma, da yawa za ka ga cewa mutum ya harci Alƙur'ani, ya ɗauki babban littafi, amma sai ga ɗabi'unsa ɗabi'u ne wanda bai su dace da wanda a ɗauke da irin littafinsa ba. Wa'anne irin halaye ne da ɗabi'u ya kamata wanda ya harci Alƙur'ani mai girma ko wanda ke cikin Alƙur'ani mai girma ya siffanta da su?
Wato ka san abin da mutane ba su sani ba, ya kamata duk abin da kake tare da shi ya maka tasiri.
Ƙwarai kuwa.
Kaga duk wanda ke tare da mutanen kirki, ya kamata ka ga ya zama mutumin Yawwa, wanda ke ɗauke da abu kaza, ka ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi, ya ce kana samun tsanani da kaushi a gurin masu makiyaya raƙuma, saboda raƙuma suna da taushi da suna da kaushi da kuma tsanani.
Mutumin kirki.
Annabi ya ce to haka masu kiwon su ke ɗabi'antuwa da wannan ɗabi'a. Ya ce kuma kana samun nutsuwa cikin masu kiwon dabbobi, su awaki da tumaki, saboda mai su ko waɗannan akwai nutsuwa tare da su. To haka ɗabi'a ta ɗan adam. To idan ya zama mutum na ɗabi'antuwa da dabbobi, kaga ya kamata a ce ɗabi'antuwarsa ga Alƙur'ani ta fi.
Ƙwarai kuwa.
Mai karanta Alƙur'ani shi ya san abin da yake karantawa, shi yake ganin halaye kyawawa, shi yake ganin kyawawan ɗabi'u, yake jin bayanai ingantattu, bayanai masu amfani, bayanai masu martaba ta ɗaya. Wanda haƙiƙa lokaci ina ga insha Allah, inda lokaci Allah ya kai mu nan gaba.
Eh, babu matsala malam, saboda lokaci bari mu tsaya a nan. In muka dawo sai mu faɗaɗa cewa ya kamata su waɗannan, domin wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman halin da muke ciki. Ƴan uwa masu kallon mu, kamar kullum ana mana bayani game da abin da ya shahi buwaya ta wannan littafi namu mai girma, buwaya Alƙur'ani mai girma, mu'ujizojin Alƙur'ani tun daga na farko har zuwa a yau. Ya ku bayin Allah, ya kamata dukkaninmu mu kula da wannan littafi, mu bashi gudunmuwa, mu bashi kulawa. Anan nake cewa da ku sai wani lokaci in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن.
بشراك عطية ذي المنن.